A masallaci na ji ana roƙon
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, kuna kallonmu da sauraronmu ne kai tsaye daga cikin makabarta a nan garin Obajana a jihar Kogi, wanda 'yan uwa za su ga gashi nan muna ɗauko ruwa ne, wanda gashi nan yana gudana kamar muna bakin teku, amma a zahiri ba bakin teku muke ba. Wani ibtila'i ne da muka wayi gari da shi, wato daga daren jiya, sakamakon mamakon ruwa da aka tashi da shi a cikin garin. An waye gari makabartanmu da muke binne 'yan uwa musulmi waɗanda suka riga mu, ruwan nan wato ya yi gaba da makabartun mutane aƙalla ba a ƙasar ba sama da mutum 100. Ruwa ya gudu da kabarinsu, sai dai alama kawai, babu wato gawan, babu komai, wurin ya zama fili. Inda kuke gani fili yanzu duk makabartan mutane ne a kwance a wurin, amma wallahi zuwa yanzu wato babu komai a wurin, yadda ka san ba a taɓa binne kowa ba. A saboda haka muka ce mu sanar da 'yan uwa duk inda suke sanya mu a cikin addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya sa waɗanda ruwan nan ya tafi da su, hakan ya zama wato ƙarin gafara ne da rahama a gare su. Sannan kuma a lokaci guda muna neman tallafi da 'yan uwa daga wurin 'yan uwa duk inda suke a faɗin ƙasar nan, domin wannan gurin da muke binne 'yan uwanmu bai kamata a ce wuri ne wanda ake binne gawan musulmi ba, domin dama an ba mu wurin ne, ita ƙasar garin ta ba mu wannan gurin, ba sai ya muka yi ba. To an ba mu wurin wato irin bayarwa na je kana yi ka, an ba mu shi a bakin rafi ne. Sannan abu na biyu na baƙin ciki, makabartan da aka tashi ba mu tana maƙwabtaka kai tsaye da makabartan arna, inda kowa ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zo wuce makabarta na arna ka ce Annabi ya ce su 'yan wuta ne. To kuma bai dace a ce an haɗa maƙwabtaka da irin waɗannan mutane da kuma wato musulmi ba. Sannan abu na biyu shine abin da ya faru a yau. Abin ya daɗe yana faruwa, ba a taɓa samun tashin hankali na irin na yau ba, domin tun da ruwa ke shiga makabartan bai taɓa mana barna irin yadda ya mana barna a yau ba. Ruwa ya mana barna wato na sai dai mutumin da ya gani kawai, domin kamar da na faɗa, Allah kaɗai ya san adadin gawarwaki waɗanda ruwan ya tafi da su. A yanzu haka gashin za ku ga wani tsunkurmi, ga alama nan na likafani, wanda wannan wato ɗaya ne daga cikin wato gawan da ruwa ya gudu da su. Shi ma din akwai wato abin da ya shafi ciyawa ne a wurin ko kuma yayi, shine ya dakatar da wannan gawan ya hana shi tafiya. Da haka tallafin da muke nema, kamar da muka ambata, za mu turo da abin da ya shafi ƙarin bayani game da yadda ana so a tallafa za a tallafa. Lalle muna buƙatar sayan wuri namu wanda ya dace da mu, inda za mu riƙa binne 'yan uwanmu. Wannan ba ƙaramin jihadi ba ne ga duk mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore mishi ya ba shi dama. Za mu turo bayani kai tsaye na yadda za a yi a samu yadda za a taimaka mana mu samu mu mallaki fili wanda za mu siya a wurin da ya mana kuma wanda irin wanda ya mana. Da yawan mutane idan suka ji an ambaci abin da ya shafi addini ana neman taimako, musamman aka kira garin Obajana, sukan ɗauka garin Obajana gari ne na kuɗi, inda duk abin da ake buƙata tunda muna da alaka ko muna da maƙwabtaka da kamfanin Dangote cewa za a samu wannan. Wala ko kankani jama'a, irin yadda a garuruwanku da sauran wurare musulmai talakawa suke taimakawa, mai taro mai sisi ake yi ma addini hidima, haka mu ma a nan muke samu. Kamfani ba ta da alaka da mu ko misƙalar zarratin na tallafa mana, sai mana fili, gina mana makaranta, gina mana masallaci, babu abin da ya haɗa kamfani da mu. Da haka muna neman tallafi wurin 'yan uwa masu kishin addini a duk inda suke a taimaka mana. Mu ma muna nan mun buɗe gidauniya domin ci gaba da wannan aiki na alkhairi, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon taimakawa. Kamar da na ambata, za mu yi bayani, za mu aiko shi da lambar account da yadda za a taimaka, da duk wanda yake so ya ga abin ma yana iya naɗo wakilai ko kuma ya zo da kanshi ya zo domin ganin yadda ruwa ya mana wannan wato ɗanye-ɗanyen aiki. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu, ya taimaki addinin musulunci da musulmai. Kamar da muka ambata, waɗannan mutanen da suka ainihin tafi cikin ruwa, Allah ta'ala ya sa sun sake shiga cikin rahamar Allah ne, ba cikin wato azaba ba. Gashi nan kamar yadda 'yan uwa za su yi ta gani, muna ta ɗaukowa, ga wani daga cikin gawawwaki an ɗauko shi, ana ta ƙoƙari yadda za a fito da shi, an sanya shi a cikin makara. 'Yan uwa 'yan agaji da sauran mutane ana ta ba da himma. Wannan mutanen da kuke gani wato gawa ne suke ɗaukowa cikin gawan da ruwan ya gudu da shi. Gashi nan an sanya shi a cikin makara, ana ainihin ƙoƙarin fitowa da shi, domin wannan gawa ne wanda bai daɗe sosai ba, bai ɗauki lokaci ba. Kun ga yadda ruwan da yake gudana, kun dai ga yadda ruwan ke gudana. Wato wuri ne inda aka ba mu bakin ruwa, wanda babu shakka ruwa ne ke ambaliya wurin, wanda wallahi ba gawa ba ko mai rai ya sake ya kwanta a wannan gurin, idan ruwa ya sauko, wallahi da wahala zai iya sha.
Sai dai abin da hali yayi. Saboda haka 'yan uwa, a taya mu addu'a, a kuma taya mu tunanin yadda za a iya samu bayan Allah masu kishin addini waɗanda suka saba taimaka ma addini da dukiyoyinsu, a taimaka mana domin mu samu mu mallaki fili wanda ya dace da wato irin wannan hidima da irin wannan aiki na ainihin makabarta. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ainihin ikon taimakawa, ya kuma ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da ainihin kafirai. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan mamatanmu, Allah ya gafarta musu. Gashi nan kuna ganin ruwan ma ba mu sa kowa ba, sai da muka ce wanda ya san ya iya ruwa shi ya kamata ya shiga, domin wallahi wannan gurin idan ta kucce da mutum, ire-ire na dai babu abin da za mu iya yi sai dai mu yi addu'a mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka ƴan uwa, a taimaka fi sabilillahi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon taimakawa, Allah ya ji kan mamatanmu, Allah Maɗaukakin sarki ya rahama zuwa gare su, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka ainihin gafarta musu. Wannan ma wani ne daga cikin likafani wanda aka ɗauko a halin yanzu, shi ma yana cikin wato likafanin da ruwa ya yi awon gaba da ainihin masu wannan wato ainihin a likafanin. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mu kowa da alkhairi. Yanzu mun gayyato ƴan uwa ne domin a samu a sake haƙa wasu kaburburan wanda aka samu gawan nasu ruwan bai riga ya awon gaba da su ba, a samu a ainihin wato sake tonewa domin a sake binne su a karo na biyu. Allah ka taimake mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wancan ina za a bi?